Madakata Allah zai ritsa shi. Kullum muna da jaddada musu ba irin goyon bayan da baku ba Idris ba. Kun zo garin nan ƙwanku da ƙwarƙwatanku da wanda kuke da saɓani da wanda baku da saɓani, kuka ɗauka Idris da mu yake faɗa, kuka zo kuka ba shi kariya. Wanda muke waraddi yanzu gurin tun yana ɗaya daga cikin wanda kullum su ne suka yi ruwa makarbiya a gurin sai sun kwato Idris, hatta belinsa shi suka yi. Yau da Allah ya kira Idris gurin tun zaka je kabari ka rarruwa, mala'iku suna dukansa kuma ba yanda zaka yi, suna nan suna ta dukansa ba yanda zaka yi. To muna gaya maka yanda kake neman ka juya wa annabi baya, kace zaka yi lakca Triumph, ana lakca dan kare annabi, kace kai Triumph zaka kare. To in Allah ya tashi hukunta shi ba abin da kai isa kai, ba abin da kai isa kai. Maganar da Guruntum kake yi cewa wai ya zo shi abin da ya faɗa yana kora wata hadisan da bai yadda da su ba ne da ifai gini a kansu, sai ya ce maganar da ya faɗa na zagin, amma kun san abin da ya yi a gurin shi kansa sai ya kasa maimaita zagin, sai ya ce wai Triumph ya faɗi wannan abin da ya gini ga hadisai da ifai. To shi kenan gini ga hadisai da ifai wai, amma ai korewa yake yi, yana kora hadisan ne, tunda korewa yake ba za a kama shi ba. Ɗin nan mun yi shaida lokacin da muka yaki Abdul Jabbar, Abdul Jabbar da ya zauna ne yake yi cewa yayi korewa yake yi, bai faɗa ba, ya ce yana korewa annabi wannan kazantar. Dan me kuka saka hannu aka yaƙe ku da shi? Gashi shi ya ce korewa yake, in Lawan Triumph korewa yake yi, Abdul Jabbar ma korewa yake yi. Su masussuka da suke kin hadisan manzon Allah me suka ce? Suna korewa annabi kazanta, amma suka ce ba su karyata annabi ba. Dan me kuke yaƙan su? To yanda Abdul Jabbar ya ce korewa yake yi aka yaƙe shi, da mu kuma muka yaƙe shi, kuma ba mu nadama akan haka, ba mu nadama. Wannan magana ce ta gaskiya, saboda abin da ya sa har yau mun yadda abin da ya kuskure ne. Su masussuka aka kore, muka yadda abin da suke yi kuskure ne. To shi ma Lawan Triumph kun korewa yake yi, ku yadda shi ma sai an hukunta shi yadda aka hukunta Abdul Jabbar.
Gaske, gaske.
Sai an hukunta shi. Abu na gaba, mu ba wanda zai zo ya mana gori, a ɗauko wancan, wai malamin wancan kaza ya ce kaza, malam wancan kaza ya ce kaza, kuna yaudaran kanku. Ku ji da kyau, muna gaya muku. Mu a cikin mutijjanawa mun gode wa Allah, an samu wanda suka yi wa manzon Allah su'ul adabi, da suka yi wa manzon Allah su'ul adabi kuma mun miƙa su kuma an hukunta su. Na ɗaya daga cikin su an samu Abdul Inyas, da Abdul Inyas yayi abin da yayi, Tijjanawa ne suka kama Abdul Inyas ba Wahabiyawa ba. Da suka miƙa shi gaban kotu, alƙalin da ya yi wa Abdul Inyas hukunci ba Tijjani ne.
Gaske.
Giran Kadi na Kano da ya sa hannu akan zartar da hukunci akan Abdul Inyas ba Tijjani ne.
Gaske.
To me za ku gaya mana? Aka zo aka samu Aminu Sharif yayi abin da zai yi. Tijjanawa mu muka kama shi muka kai shi gaban hukunci. Alƙalin da ya masa hukunci ba Tijjani ne.
Haka ne.
Giran Kadi na Kano ba Tijjani ne. Kuna da baki akan mu?
Babu.
Abdul Jabbar dan uwanmu ne a cikin da'irar sufaye. Da yayi abin da muke ganin ya kauce, da mu aka yaƙe shi.
Gaske.
Ba alƙalin aka yi masa hukunci, Giran Kadi na Kano ba Tijjani ne. To ku da Jaki yayi kun ɓoye shi, Dan Gumi yayi kun ɓoye shi, Haifan yayi kun ɓoye shi, Jalo Jalingo yayi kun ɓoye shi, Rijiyar Lemo yayi kun ɓoye shi, Guruntum ɗin ma shi kansa yayi kun ɓoye shi.
Allahu Akbar.
Lawan Triumph sai ya iya sha. Annabi ya zamanto kawai muduga a bakin ku, kawai ku tauna mutuncin annabi yanda kuke gani. Dan haka abinda muke gaya wa gwamnan Kano, muna baka kar su wani razana ku gwamnatin Kano. Dama abu ne tabbatacce ku kun sani, wahabiyan Kano kab ba su zaɓa Abba ba.
Gaske.
Bai wuce a cikin 100 kashi 5 ne suka yi shi ba.
Gaske.
Wallahi duk ba su zaɓi Abba ba. Wallahi su sun sani, shi Abba ya sani. Da aka kasu razana ka, Allah ya ɗora ka akan wannan abun ba tare da su ba. In ka kiyaye wa annabi alfarma, Allah zai baka duk abin da kake nema ba tare da su ba. Allah zai baka abin da kake nema ba tare da su ba.
Gaske.
To wannan dalilin ne ma ya sa aka ranko launi daga ƙarshe na yanke hukunci zan yi gida a Kano, za mu shiga Kano. Wallahi zan da masal albarka annabi. Zan nemi gurin zama, za mu je. To maƙiya annabi Baki suka shiga garin da ba nasu ba.
suna can.
To balantana mu garin iyaye da kakanni.
Gaskiya da gaske.
Billahi lazi.
Garin mu ne.
Bai fi shekara 10 ba da sayar da filayenmu a cikin garin Kano na iyayenmu na Muka sayar saboda anan Allah ya haife mu, amma tushen can ne.
Gaske. Gaske.
To angulu za ta koma gidanta na tsamiya. Za ku bi a ina nan. Za mu zo Kano albarka. A wannan an yi shi a gurguje ne shi wannan ya siya guri wannan wanda suka turo ba malami bane. Tsakani da Allah ba malami bane. Ba da abin da zai faɗa.
Ɗan gaɗa ne.
Daga kawai shi bai wuce mu ma mu ba ma iya. Shek Bajoga ya ce wai ya ce ai kan na nuna shi ga man sagir. A saurara da Allah.
Saurara, akwai malamai suna nan, za a ci gaba da wannan muhadara insha Allah. Kowa ya ce Allahu Akbar. Karamin kisa kan wannan mutum mai kama da Dajjal. Wani yaro a nan jawo. Kowa yana jina da kyau. Wani yaro sai ya kama gidan rediyo. Sai ya kama wannan mutum yana wani. Sai wasu mata guda biyu suna zaune.
Ayi shiru, ayi shiru da Allah.
Sai ɗayan ta ce, a ashe suwa ne har sun shirya suna wa'azi? Sai ɗayan matar ta ce, a'a, don yana wa'azi shine ya shirya. Ai wannan abin da yake yi shine ma ainihin ɓata gaba ɗaya. Dalili kuwa a nan ba mu gane haka ba sai jiya da ya zo yana goyon bayan wanda ya zagi manzan Allah. Allah jama'a kowa ya saurara yau.
Nama, nama.
Akwai wani magana da ya faɗa jiya, ni abu ya ban mamaki.
Ba kai kaɗai ba.
Wai sai ya ce wai Triumph ɗin nan ai ba zagi yayi ba, da abin da ya kamata mu yi wai a je a tambayi ingozomomi ya aka haifi don Allah in banda wawa shashasha mahaukaci. Ana magana ya kwatanta manzon Allah da wani abu, wai sai mu je mu tambayi ingozomomi, mu tambaye su ne. Dala an fahimci wannan magana? Ana maganan yayi su'ul adabi ga Annabi Muhammad, wanda bai kamata ya comparing din manzon Allah da wani abu mai kama da irin wannan. Allah cewa ya fai la tarfa'u aswatakum wala taj'alu wala taj'alu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun.
Wala tajaru lahu bil
Ka kira sunan mutum ai ba laifi bane, amma Allah ya ce banda na manzon Allah. Idan ka kira sunan annabi da ƙarfi, malamai duka sun yi ittifaqi suka ce abin da yasa aka ce la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ibadikum ba'dan shine kar ka kira sunan manzon Allah ɗaya. In ka kira sunan manzon Allah dole sai ka hada masa da risalarsa, sai ka hada masa da sayyidu, sai ka hada masa da wani abu na girmamawa. To amma ni abu da nake faɗa kullum, Ko kun san Wahabiyawa kwata-kwata ba su san ma waye manzan Allah ba? Wannan ladabin da ake cewa na manzan Allah ne, wallahi suna buƙatar su koma Islamiyya. Koya musu waye Annabi Muhammadu. Saboda haka wannan mutum wallahi sai ya masa hukunci in Allah ya yi. In ya gudu ma ba zai gudu wa Allah ba. Inna rabbaka labil mirsad. Haka muna gaya muku cewa gwamnatin Kano wannan abu da suke faɗa kar su raza da kowa. Wannan abun a tsaya, kuma abun mamaki ba mu mutu ba. Ku duba Abdul Jabbar ɗin muka dinga sa mimbarori daban-daban sai da aka hukunta shi, haka ne? Da su ba aka haɗu. Amma yanzu sai gashi wasu sun zo suna goyon bayan wannan. Don Allah wannan tun kafin a je lahira. Allah subhanahu wataala ya mana magani.
Amin.
Akwai malamai da yawa za mu miƙa wa Sayyidi Muhammad Nasir shi ma insha Allah. Shi ma insha Allah ta'ala zai zo ci gaba da karatu Allah ya.
Nasiru Sunna.
Saurara da Allah.
Dala sa masa mic ɗin nan. Mic. Jira masa mic ɗin nan. A'a, a'a, a riga mana.
والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين نبينا محمد الفاتح الخاتم الهادي الناصري وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعن الأولياء والصالحين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
A saurara da Allah.
Da farko jama'a mu ce alhamdulillah.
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 Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alal haƙiƙa abinda aka so a samu an same shi, duk da cewa duk wani jawabi da ya kamata a yi shi, zakin faida Sheikh Abdul Fatih Asani Attijani ya gabatar da wannan jawabi. Amma yau rana ne mai girma a gare mu na gabatar da wannan karatu a wannan babban masallaci na ɗaya daga cikin shehunanmu, iyayenmu, wanda Bauchi take alfahari da su. Kuma dukkanin wa'innan wanda kaga ake magana akan koda suna ga malamai, zai wuya a ce ba su da alaka da wannan gidan wajen karantarwa. Saka yau muna da cikin masallaci ne wanda yake mai tsohon tarihi, saboda an sa mai suna na ɗaya daga cikin shehunanmu a Sheikh Muhammad Alaramma Bajoga. Allah ya kara masa rahma, Allah ya kara ba mu albarkacinsu, albarkacin Sayyidina Rasulullahi. A tare da mu akwai wanda shine mai masaukinmu, kuma wani mafuskantan za mu ce wane gare mu kuma uba ne a gare mu. Ta wajen koyaushe yana ba mu shawarwari da nuna soyayya da ƙarfafa akan wannan tafiya, shine a Sheikh Ismail Bajo, ga Allah saka masa da alkhairi. Ga nan kuma a gefe da ni Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin, ga kuma kakakin faida a Sheikh Muhammad Al-Hadi, da kuma sauran daktor da muke tare da shi, da sarkin sharifan Turum wanda shi ma yana tare da mu a wannan wajen. Yau wajen ya cike, jama'a mu ce Allahu Akbar. Mu sake ce Allahu Akbar. Hakika wannan karatun ta fi ƙarfin wuyan wannan ɗan zakara, saboda wato abin dariya yake bani lokacin da na ga wannan karatun. Ni abin da na social party tun jiya a yi shine kawai ya gwaggwabe shi tun ajiye da dare. Ba buƙatar mu zo ma mu sake zaunawa mu ce har za mu yi karɓan fiɗa ko kuma fata ko na makamancin haka. Saka karatun yau mu ba karatun mu ba ne, shi alfati dama shine dan fursunan sa ne kawai, idan ya gwaggwabe shi mu shikenan. To amma kasancewar shi jahili wani lokaci Ya fi wahalar da malamai.
Gaskiya ne.
Malami rikon lagonsa abu ne mai sauƙi. Yanzu shi Rijiyar Lemo ai yana magana da aka mayar mai lokacin da ya zo ke cewa wai tirayen ba matsala ba ne na wani abu, a tsiye shi mana, ana tsiye shi minti nawa ne zai kawo wajen. Sai muka ce ƙarya kake, ka kawo kai yanzu.
Yawwa.
Ai ba ce mana za ka yi tirayen zai kawo ba, kai sai ka buɗe ka ce ga littafi yanda aka kamanta sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, tun da ka sani ba bukatan ka ce wai sai an je an yi tsiye, tun kana zauna nan da ka kawo ma ba bukatan Amma kaga tun daga nan sai ya shiru, sai ya dawo kuma sai ya sake canza murya.
Shikenan.
Amma shi wannan da aka turo shi, wai ana ce sabota maki ballo jaki, bai san meye dawan garin ba. Amma da a ce yana da hankali ba tinkiyan ba ne, da yanda ya kalla na gabansa ya faɗa ramin da bai iya fitowa ba, da bai kamata ya motsa ba. Ya san a dai garin nan a marasa kunyan da aka yi, wanda suka zagi kowa suka ci mutuncin kowa, ba a yi kamar malaminsa ba. Amma har kan dutsensa muka bi shi, muka jefe shi. Kuma cikin yardan Ubangiji, lokacin da ya tasamma martaban manzan Allah, a sati ɗaya sai da muka sa shi ya rame fita hayyacinsa. Lokacin da ya ce baya neman taimakon manzan Allah, da muka shaƙe numfashinsa sai gashi yana neman taimako daga takota ina, yana kira wane ku zo, wane ku zo, wane ku zo. Kuma gashi sun zo sun kawo mai taimakon ba ta amfane shi ba. Saka hakikanin taimako yana cikin taimako ne da aka samu daga Allah ta hanyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To alal haqiqa maganganun da yi ba karatu ba ne, kuma kamar yadda na gaya muku, jahili ya fi walar da malamai. Wai suna ce wai wal mar'u yajhalu summa yajhalu annahu zul jahli fi asr dalali wa ma fudi zaka dawa azza dawa lahu wa ma kullul mudawin ad-dawa bil uddati. Suna ce wai shi mutum jahili, in dai jahili ne wanda murakkabi mu'akkafi cikin jahilcinsa, to zaka ga yana jahilcin bai ma san na yi ba. Sun mai jala annahu zul jahal, ya jahilci shi jahili ne fi asrin dalali, a lokacin da bata ya kama shi har ya zamo shi dan fursunan jahilci ne, gashi ya bata ma wa ma fi ko ba wanda ya fanshe shi, amma shi bai san shi jahili ba ne ba. Saka rajulun yajhalu annahu zul jahali, shi ɗin nan bai san ma shi jahili din ba ne. To wannan yana cikin matsalar da yake samun wannan bawan Allah. Shi yasa idan ya zauna zaka ga suna ziga shi, suna masa ihu, ana ce masa likitan, a wai likitan me suke ce mishi?
Likitan zuciya.
Likitan zuciya. Amma kun san menene? Bari a rage lashin da aka rawa kansa. Kula da wani abu ɗaya. Kula da wani abu ɗaya. Idan ya haka ba ka ce man sagir ba, sai haka man sagir. To ku gane wani abu ɗaya, kun san me yasa yake haka man sagir? Likitan zuciya yana buƙatar likitan ƙwaƙwalwa, yana buƙatar ƙwaƙwalwa. Domin idan ba yana buƙatar ƙwaƙwalwa ba, zaman da ya jiya har ya fara ya tashi ba magana na ilimi a ciki. Kwai kwatance kwatance awa guda kana bata mutane lokaci awa guda. Na rantse da Allah, wa'innan lakcocin da muka ɗauko su na kwana 3 ɗin, da za a samu jarumin da zai bibiye su sai ya tada littattafai, saboda irin maraji'u da muka kawo. A hakan ba mahallin ba da marja'i ba ne, mahalli ne na tahaqquqi da tadaqquqi da taharrur ɗin kadiyar da ake so a tattauna. Amma mun zo mu kawo wannan ya ce wane ya ce, duk wanda ya hau zaka ga ya zo ne bai zo gaya ba. Littattafai ake zuwa da hadisai a tantance su, a kaɗe su, a kawo su. Amma kai ka zo kana girgiza kai, kana taɓa kwakwalwanka, kana malam sagir, wannan shine karatu? Ya kamata ka sani cewa fagen ilimi daban da sahar status. Eh, nan ba status aka zo yi ba. Shi status dama kawai karatun yan bariki kake bayarwa wajen. Ce a to a yanzu duk matan da ta sake ta kai shekara 40 ba ta yi aure ba, ba ta bi iyayenta ba, wala ta shiga. Wannan ai karatu ne wanda kowa ya sani. Ana maganan kala Allah kala Rasulullahi. Kafin mu shiga kadiyar nan yan uwa, kowa ya san wannan kadiyar da ake tattaunawa din kadiya ce wacce mun mata karatu ɗaya, karatu biyu, karatu uku. Amma shi da ya tashi Duk kadiyan nan duk wanda yake magana ana magana ne akan girmama Annabi Muhammad da bawa manzon Allah kariya daga miyagun fituntunan tunani na wa'innan makiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma jawo hankalin shi wannan triumph din akan hadarin da yake kai, a nusar da shi girman annabi. Annabi ba irin mu ba ne, annabi ba kamar mu ba ne ba. Sai na Umar ibn Khattab radiyallahu anhu, hadisi ya tabbata daga gare shi, wata rana wani sahabi yana sallah, a wani ruwayan ba sallah ba ne ba, sahabin kawai ya shigo masallacin Annabi ne. Ɗaya sahabin sai ce sai na Umaru, ni ina nesa, sai kawai na ga an hurga mini tsakuwa, in juya sai na ga Sayyidina Umaru ne. Sai na tashi na je na same shi, lokacin yana khalifan musulunci. Sai na ce masa, ya Umar, me yake faruwa? Sai ya ce, kira mun wancan bawan Allah. Ya ce ina zuwa, sai na kira shi, da ya zo sai aka ga bako ne. Umar ya ce, wallahi ba dan bako ba ne kai da na sa an zane ka a masallacin Annabi, kai magana ka daga murya daga can har muka ji anan. Ya ce to amma kai bako ne, ka sani daga yau ba a daga murya a gaban manzon Allah. Shi yasa sai na Imam Malik ibn Anas yake cewa manzon Allah sallama alfarmansa koda ya bar duniya to alfarmansa ne kaman yanda yake raye sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. To amma wannan bawan Allah shi Triumph yayi kazaman maganganu ga janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma wa'annan maganganun ba su da dalili, ba wanda kuma sai ya barrarar da saharsa akan wa'annan kazaman maganganun da ya kawo su. Maganganu ne wanda shi wannan waye sunan shi a Guruntum, da za a auna maganganunsa da maganganun shi Lawan Triumph din a mai da sifanta kansa, wallahi gobe ya kaji suna cewa an zagi Triumph. Misali yanzu daga cikin maganganun Triumph wanda mun faɗe su an danna su, shi ya faɗa ga janabin manzon Allah, na maimaita ga janabin malamansa. To bari mu sako Guruntum a ciki, ai wancan karan bai ciki. Da ya zo ya yi maganan halaka, ya ce za a daina ce ma wane ya rasu ko ya yi wafati. Shugaba alaihi salatu wasalam wai a ɗauko kalman wane ya halaka, wane ya mutu a gaya wa manzon Allah. Amma yanzu da aka zo ka ce Jafar ya halaka, Idrisu ya halaka, Albani ya halaka, Ibn Taymiyyah ya halaka, Abbas ya halaka, Guruntum, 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 Albani, Jafaru sun halaka. Yanzu gobe za ka ji suna cewa, gobe na ce muku za ku suna cewa an zage su. Gobe za ka ji suna cewa an zage su. Wannan fa ɗaya ne a cikin rashin kunyan da yake, ɗaya ne tak na kawo, ɗaya ne tak na ya kama sunan ma'aiki, wai yana so wai wannan shine sunna, wannan shine in baka yi shi ba kai kana bautan annabi. Wannan shine sunna. To amma idan muka tafi shi Guruntum abin tausayi ne, abin tausayi ne. Duka da yadda ya tattauna kun ga kaman a wasa da ya sha batu ya biya tamoce shi ya nade shi, amma wannan abin da yake magana kai abin tausayi ne. Lokacin da ya fara magana jiya sun wayo sai suka saka masa wani alaran ma a gefen shi, ba ma sa girfa ne a gefen shi, wani alaran ma suka saka masa. Kun san me fara faɗa? Da aran man ya ga Guruntum zai ja aya, sai ya buɗe baki zai ce bismillah, sai ce ah yau ba jan aya, ya kai kabbara, la ilaha illallah. Wallahi sai aka kabbara ce yau ba jan aya, buɗan bakin sa kawai sai ashe wai yana nufin yau ka banni ni ma na iya ne, ga direba ga ka kuturu gurgu makawo a Qur'ani kawai shikenan. Kawai sai koma suratul Tauba sai ɗauko aya, yana ɗauko aya, kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, tun daga yana haka yana haka nace kana ƙirga da ni gane ko har ya je cewa wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta talla amri, sai ya ce wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin. Wallahi tallahi wallahu la yahdi al-qawma az-zalimin. In kun ɗauko za ku ji yanda ya karanta haka ɗin nan ya karanta shi, kuma farko farko ne. Amma abin da yasa ba mu yanko ba, wai suna cewa wai mal jurhin bi mayyitin ilamu, Wai idan mutum gawa ne kuma ka zo ka sare shi da adda zai ji zafi? To yanzu dan Guruntum yayi barna Qur'ani abun mamaki ne? Tsaya tukuna, dan yayi barna Qur'ani abun mamaki ne? Ai idan yayi daidai ne za mu ce kai Guruntum kai ƙoƙari. Amma da ya karanto, bari ku ji wani abun mamaki. Da ya koma fassara sai ya ce to hala kuskuren karanta Qur'ani ne. Da ya zo fassara yana ba fata rabbasu, ka san fata rabbasu. Kawai sai ya ce ku je ku yi shagalin ku. Fata rabbasu, ku je ku yi shagalin ku. Na sake ce na ce ikon Allah, fata rabbasu. Ubangiji ya ce fata rabbasu, ku dakaci lamarin, kai kuma ka ce ku je ku yi shagali. Amma bari ku ci. Duk masallacin har aran man da aka aje shi ba wanda ya mai gyaran muryan cewa wallahu la yahdi al-qawma zalimin, babu wanda ya mai gyara. Amma da ya zo wajen sai ya gane yayi karkiya don bai da dabdin Qur'ani, sai ya shiru, sai kawai ya ja ƙarshen kawai sai fasara ya ce kun ga Allah ba shi da azzalimai. Bayan nan sai ya jira hadisin Maulidi. Hadisi na biyu da ya ja shine hadisin Maulidi wanda muke karantawa na Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Hadisin nan wanda Ibn Khuzaima ya rawaita, al-Imam al-Bukhari ya rawaita, wanda Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa annabi ina son ka, la anta habbu ilayya min kulli shay hatta nafsi allati bayna jambayya, ay illa nafsi allati kana bayna jambayya. Amma da ya ja hadisin sai ya kawo sa da wani ruwaya wanda a wannan ruwayan kai dai da ka san wannan ruwayan ba na Bukhari ba ne, amma kuma in ka ji yanda ya azumi ruwayan ya ɗauko shi ne kawai yana so ya haɗa larabcinsa. Sai ya shiga hadisi na biyu. Hadisi na biyu da ya kawo, sai ya kawo hadisin wato a khamsatun min al-fawasiq, wato manzo Allah kawo bayanin dabbobi wanda suke fasikai. Manzo Allah yana cewa yuqtalna, sai yana cewa yaqtulna, ya maimaita yaqtulna sun kai so uku.
Ba su sha mazajin mala.
Yaqtulna ya maimaita kai so uku. Wannan kuma iya bakin da ya ja na larabci kenan, iya shi kenan. To dan Allah dan annabi kamar wannan yau sai a ce ga hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin a wannan wajen. In ka sake tohowa daga can ga Shehu Hadi kakakin faida. In ka sake dawowa daga nan gari dan almajirin su Muhammad Nasir. In ka sake gaba ga zakin faida. Sannan kuma a zaman ga kuma babban wanmu babanmu kuma Sheikh Sama'il Bajoga sai yana zaune a wannan wajen, wai ma wannan ne za a yi raddi. Wannan jan kunne ne.
Jan kunne ne wallahi.
Wannan jan kunnen mai dan kunne ne. Mai dan kunne ka bi a hankali. Wannan jan kunne ne.
Gaske.
Idan har ka kuskura ka buɗe kofan ja da mu a tattaunawa na ilimi, wallahi za ka ji kunya.
Gaske. Gaske.
Kai ka san cewa bayan da za a yi Mukon kullum a gida muna biyawa ana cewa ba haka ba ne, wani lokaci a sa mana bulala har mu gyara.
Ya ji wallahi. Wallahi bai san ku ba ne malam.
Kai kuma ka tashi a cikin dandalin ƙoroso kawai dan yanzu ka aje gemu ka yi furfura sai ka da kuma kana cewa a ai kuma kai ne man saki ba wai man saki. Saka wannan muna haska maka wannan ka sani cewa a yau abin da muke maka jan kunne ne. Bari ku ji wani kuma karama na alqur'ani da karamar manzo Allah, mu'jiza na annabi. Da ya tashi ya karanta aya, ya yaudari mutane da wani abu ɗaya. Da ya zo na abin da ya fara karantawa ya ɗauko ne hadisi kaman zai bayanin girman darajojin manzo Allah da wajibcin son annabi Muhammadu da wajibcin ba da rai don girman manzo Allah. Amma yana gamawa sai yayi wani tunƙahu wanda da na so in danna muryarsa amma babu lokacin da zan danna muryarsa. Sai yake cewa wani mutum ya yi kaɗan su kare shi don ƙungiyanci, wani mutum ya yi kaɗan su kare shi don suna gari ɗaya akan annabi Muhammadu. Amma wallahi ƙarya yake a nan garin. Eh na za a iya danna. Eh na.
Ba su hujja. Ba su hujja. Ba su hujja.
Ina so in kawo wajen da yake cewa
Yawa. Kun san wanda yake cewa?
Munafiki. Munafiki ne.
Wai Lawan ya kasa ya mara mai baya akan son zuciya. Ya faɗa ya kai so biyu saboda ya san son zuciyar ne. Wai ku yan Bauchi kun manta ne abin da ya faru? Lokacin da aka zo akan kadiyan Dr. Jaki, da aka zo lokacin hatta malaman Wahabiya suka haɗu suka saurari maganarsa suka ce wannan abin adamul adabi ne ga janabin manzon Allah. Waye ne a bayan fage ya je shi ya sa hannu da wasu jama'a aka
Shi ne.
shi ne ya fara warewa, ya fara kuma zuwa yana tajammu'in mutane wanda ya kai ya zama masa hamana, don la'alla ba dan shi ba da ya tuba, amma shi ya zo yana ɓuya a gefensa yana cewa a wannan kaza ne. Kuma yanzu shi kansa wannan maganan gurin tumbin wannan da ya san me karatun da ya ji nan, wallahi da ya ji kunya, da kuma ba su bashi ya karatun ba, domin ya tona wa Wahabiya asiri. Wai so nawa ne ake ce muku Wahabiyawa makiya Annabi Muhammadu ne? Wannan karatun bai tabbatar muku cewa makiya Annabi ba ne ba? Abin da ya ce bai tabbatar muku cewa suna kin manzon Allah ba? Yanzu mutumin da ya kamata ka fito ka ce wannan abin kuskure ne waje kaza, kuskure kawai ka gyara wannan kalman, ka gyara, kakaf malaman su sai da suka haɗu gaba ɗaya don su ba shi kariya, kuma ba za su iya ba. Amma abu mutum ɗaya ne a cikin su yayi ƙoƙari, shine wannan ɗan gashi wanda yake zauna garin Kano, a waye sunan shi, a Alƙasim Hotoro, yayi ƙoƙari duk iyayen da zai yi kungiyancin da ya gama ƙarshe ya ce kai, ya ce wannan magana ba daidai ba ne a sako zurin sunan manzo Allah tsakanin tumakai da arna. Ba daidai ne. Kaga wannan abun Allah saka masa alkhairi, shi kaɗai yayi wannan ƙoƙarin ya gane cewa wannan abun ba daidai ba ne ba, kuma sun ki su saurara su tabbatar da wannan abun. Akwai ɗaya daga cikin su wanda ana ce mishi barista, a baya yayi karatu yana faɗin bai kamata ana kiran sunan manzon Allah irin wannan gadan gatsau ɗin ba, amma yanzu ya fito ya ba da kirjinsa, sai aka fito masa da wancan karatun sai ya shiru. Saka ina mai gaya muku wa'innan mutanen duk yanda wani ya ware da annabi za su zaɓi wani su bar Annabi Muhammad. Ku yanzu wa kuka waye ne kuka zaɓa ne kan? Wa kuka zaɓa? Akwai sauyi? Akwai ran da za mu juya? Yanzu an zo ana zaɓe, mu mun zaɓi manzon Allah. Wai shin Guruntum waye zaɓa ne kan? Bari in buga muku hujja. Jiya da aka sha karatu, muna karatu akan manzon Allah, kariya wa annabi, girman annabi, kiman annabi, darajar manzon Allah, irhasatu, mu'jizatu, karamatu, fada'ilu. Da ya tashi shi kuma sai ce Triumph. Sunan karatun ma ya ce yau sunan karatun Triumph. Abin da zai baku mamaki, ayan da ya ja na farko Allah ya ce kul in kana aba'ukum wa abna'ukum, sai a cikin ayan sai Allah ya ce wa ashiratukum. Allah yana magana akan wa ashiratukum, danginku, danginku, in kun zaɓi danginku kuka bar manzon Allah. Wai shi wannan Triumph din ba danginsa ba ne a cikin bata? Ya zaɓi danginsa bata, ya bar wa ne? Rijiyar Lemo ya zaɓa? Triumph. Shi kan shi Guruntum wa ya zaɓa? Duk wanda ya magana a kansa su shi suke zaɓa, sun bar Annabi Muhammad. Mu kuma mu ne na Annabi Muhammad. Babu canji a kan lamarin manzon Allah. Ko da a ce kowa ya juya wa ma'aiki baya, wallahi muna tsaye ba za mu juya ba. Asartu hubban Mustafa duna gairihi walau Umma Kulsumi. To idan mun duba
Ba marartu biyu
a ba marartu ba ne.
Ba marartu ba ne.
A wannan dan gida ne yake karantawa. To idan kun ji wannan daga cikin abin da su suka kawo ne a ciki. To haka maganan da ya zo yana yi shine ya yi magana na yaudara da ya nuna cewa wai ya zo ya kare annabi ne, amma har ya gama bayan da ya kare annabi sai dai kare ba ne. Sannan kuma ayanta masa raddi. Sannan maganganun da ya tashi sai yake cewa maganganun da aka saurara Triumph ɗin nan yayi, wai shi da ya saurara iya abin da ya ji Wallahi yana korewa ne ga manzon Allah. Kai, Allah ya tsine mai son zuciya.
Allah ya tsine masa.
Iya abin da ya ji. Guji ba. Aka kalla akwai maganan nan? Iya abin da ya ji a wannan maganan. Wai ya saurari cewa kawai shi Triumph na korewa ne ga janabin manzon Allah. Maganan da mutumin da ya ɗauko ya ce ana wani cewa an haife shi da kaza, an yi kaza, an yi kaza, bayan tumakai ma arna ma. Yanzu wannan maganan korewa ne ko tabbatarwa? Wannan maganan korewa ne? Kuma yanzu har da wasan da za ka yi makanawa a Hausa ake yi ba, Hausa fa ake yi. Wani wasa za ka yi kanawa akan Hausa? Wani dubaru da kake da shi? Wannan gilas ɗin kwakwalwan kankan gilas ne na mahaukata. Asalin gilas ɗin kallon dubaru yana cikin ƙwaƙwalwa. Kai kuma kana buƙatar likitan ƙwaƙwalwa. Dan shi sa kake haka. Domin duk wanda kaga yana taɓa nan yana gyara nan bala'i ne. Ko da fim ɗin bosawa ne zaka in bosa ya shiga damuwa yake yana haka. Sosai. Saka to ina gaya muku wannan magana ta kusa ko ta nesa, ba yanda Triumph yake korewa. Triumph yayi maganganu ne wanda magana ne ya jeranto su ya sako manzon Allah. Kuma ya kamanta mu'jizar da awaki tumakai ya kamanta shi da wane? Da arna. Saka jawabin da yake wasu falsafofi, wai falsafan shine to shikenan yanzu tun da korewa yake yi, ai he da ya kore ya ce bai yadda an haifi annabi da kaciya ba, bai yadda an haifi annabi da tozali ba, bai yadda an haifi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi da yankakken cibi ba. To tun da hede ya ce bai yarda ba tukun ya kawo tumaki ya kawo kuma arna, to ai yanzu ba a maganan, ba za a yi maganarsa ba, ya kore ni. To idan haka ne da Allah ya uwa, wai da Allah duk jayayyan da aka yi da Abdul Jabbar an yi jayayya da shi akan na tabbatarwa ne ko korewa? Me yasa ba a ji muryanka ba? In ba dai munafunci ba, me yasa lokacin ba a ji muryarka ba? Me yasa ba a ji muryarka ba? A shi bai cikin ashiratukum, shi baya cikin danginsa, shi yasa bai kare shi. Inda a shekara da wannan fahimta, ai tun da ga wutar da mu Abdul Jabbar tun da ya taso abin cewa yake yi korewa nake yi, amma saboda ya sako zirin sunan shugaba alaihi salatu wasalam muka ce wannan abin da kai kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Sannan kuma yau ga sunan masussuka, yanzu masussuka da ya zo sai ya ce wannan hadisin ƙarya ne, ban yadda an gaya wa manzon Allah ba. Ashe masussuka yana da hujja ko bai da hujja? Saboda turayen ma da ya ce bai yadda ba. Yanzu shikenan kawai idan ka zo yanzu nan gidan gida ne mun sani ga mai gidan a zaune a nan, kawai sai ka zo kawai sai ka ja wani moto a ciki kawai ka fita, ai a tare ka kai sata, ka ce ni ba sata ne ba. Me yasa? Ai ba kayan kwana ɗauka ba. Ga mai kayan Sheikh Sama'il da Bujja ka ce to ai ban yadda nashi ba ne, ban yadda nashi ba. Dan Allah shikenan sai a ce sai ma hukata shi ke ce a je ka tunda baka yadda na kowa ba ne, ai baka ɗauka kayan kowa ba. An taba ce wai ka yadda ko baka yadda ba? Abu ne fa gashi a fili kana ce wai kai baka yadda ba. Rashin yadda hujja na ilimi? Yanzu kawai dan turayen bai yadda abu hujja na ilimi in bai yadda ba. Saka ku fahimci wannan tunani ne na wawaye da sunan falsafa, jahilci ne da sunan falsafa. Daga cikin falsafan da yake kawo wa jahilai suna riƙewa, wai ai bayan bai ya ce bai yadda ba, to shi yanzu abin da ya faɗa ya ce a je a tambayi ungozoma. Ungozoma za a je a tambaya ungozoma, shin an taɓa haihuwan wanda kaciya arni? Ana haifan tumakai da tozali? Ana haifan wani da yankakken cibi? Wai in an tambaye su shikenan ba buƙatar mallam Ibrahim mai magana. To da Allah zan tambaye ku, ku dawo da hankalin ku wawaye, bari ku ji wani abu masu hankali ku kuma. Su wa'incan wawayen da aka ba su wannan labarin, abu ɗaya za mu gaya musu. Yanzu a je a tambayi ungozoma, ana haihuwa? Tambayan ku ne. Ana haihuwa? Ana haihuwan arna? Ba a haihuwan arna? Ana haihuwan tumaki? Ana yi ina? To shikenan. Yanzu a fahimtar Triumph, idan ana haihuwan arna, ana haihuwan tumaki, to idan ka zo ka samu wani mai daraja ka ce an haife shi, ka kaskanta shi. Kun fahimce ni? Dole sai dai ya zamto ba a haihuwansu kafin ya zama girma ga annabi. Dole sai dai ya zamto ba a haihuwansu kafin ya zama girma ga annabi. Domin in an samu wani ya zo da kaciya, Kuma aka ce a tarihi shugaba zo da shayi, to wai wannan abin ya zama ba komai ba. Wani irin jahilci ne wannan? To shugaba alaihi salatu wasalam haihuwarsa aka yi, kuma wannan haihuwarsa daraja ne gare shi, kuma girma ne ga dukkanin halittar Allah. Shi yasa malamin su ya ce mauliduhul mubarak, haihuwansa mai albarka, haihuwan dan albarka sallallahu alaihi wasallam. To magana da nake so na koma kan maganar Triumph, kalmar da yake cewa wai an ce an haifi shugaba da shayi, an haifi shugaba da yankakken cibi, an haife shi da tozali, wannan abin ai an yi makaza da kaza, a'udhu billahi. To ina so in gaya muku wannan magana shi ne kuma sai ce ai a haifi mutum da tattara tattara. Kai mahaukacin ina ne ce maka aka yi an haifi shugaba da tattara? To me alakan tattara da shayi?
Babu.
Akwai alakan tattara shayi?
Babu wallahi, a'a, babu.
Tozartarwa ne da wulakantarwa. In dai da gaske ne sai kai maganan kaciya.
Yawwa.
Sai ka ce eh wani ma an haife shi da shayi, amma duk wanda ka ce an haife shi shayi an gyara masa, wannan yana ƙara tabbatar da mu'jizan annabi shi ba gyara a ciki. Yanda aka haife shi an yi shi daidai sallallahu alaihi wasallam. Sai haka wannan maganar nasu duka wallahi fikira ce ta jahilai, falsafa ce ta wawaye, dolaye wanda suka suna maganganu wai da wannan ne wai za su je wai su kwara mutane. Saka abu na ƙarshe da yake cewa wai sabila haka yanzu abin da ya rage shine idan an zo yayi wani magana ya ce Triumph ya ce ƙarya ne ba a haifi shugaba da shayi ba, ba a haife shi da cibi ba, ba a haife shi da tozali ba. To wannan maganar da ya faɗa malamai ga shi alfati ya kawo muku guda 10 wanda suka inganta shi. Sannan in ba ku manta ba karatunmu na farko mun kawo har hadisan mun karanto, kuma da muka tashi mun zo da littafin malamin su, domin suna cewa wai mu ba za mu girmama annabi sai mun yi wa annabi ƙarya. Wannan malamin su ne kuma Ibnu Kathir Abul Fida Al-Hafiz, wanda a fannin malaman Wahabiyya babu wani malamin da kawo al-mufassir kamar Ibnu Kathir. Kuma a fannin ilimin hadisi a fannin su sun sallama cewa masanin hadisi ne, shine rubuta wannan littafin Al-Bidaya wan Nihaya. Kuma a ciki ya nakalto hadisai wanda wani ma daga cikin su sai da ya tabbatar da cewa wa'annan hadisan ingantattu ne, har ya kawo malaman da suka ce wa'annan hadisan tabbacin an haifi shugaba alaihi salatu wasalamu da shayi da kuma yankakken cibi da kuma wato Makhul, shi ya tabbatar da cewa wannan abun ba mutawatiri ne. Tukunna ya ce yana da magana a cikinsa, amma kuma ya kawo ya nakalto. Magana ɗaya da suke kawowa shine magana Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas akwai ruwayoyinsa har guda uku wanda ya rawaito cewa an haifi shugaba alaihi salatu wasalamu da wa'innan mu'jizojin, kuma ya nakalta wani ya jingina wa babansa, wani ya jingina wa sayyidina Abi Talib, wani kuma ya kawo ruwayan haka. Bayan shi akwai sayyidina Abu Huraira, bayan su akwai sayyidina Anas ibn Malik. Masu ruwaya a sahabbai suna da yawa, amma wancan magana ne kawai sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya kawo shi ba tare da ya jingina ba, labari ne wanda ba shi da ƙarfi. Sai ke cewa wasu sun ce sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama Abi Talib ne ya masa makaki, suke cewa ko menene kakaki ko ma'ana taron suna, aka masa kaza aka masa kaza. Amma muna tambaya, kun ji wannan tambayar da na san ba amsanta, muna jiran a kawo mana sunan wanzamin da yau sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wannan shafi. Idan ko babu, ka san babu. Domin wanda ta sha wato bawalin manzon Allah da aka ruwa ya balle bawalin ka san girman annabi Muhammad. Da haka ba zan tsawaita ba, kasancewar ga malamai kuma lokaci ya ja mana, ba buƙatar sai mun yi maganganu da yawa, amma akwai abubuwa da dama wanda ya faɗa daga cikinsa. Daga ƙarshe a cikin abin da ke faɗa ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama wai irin shi ma zai ta zaban mun nan. Ya ce idan tira yau in wannan abin ya tabbata sifan manzon Allah ya tira mai kareta, ya ce ya ridda, ƙarar ya ce ya ridda, amma to ya ce bai yadda ba. Kai wannan kalmar bai yadda ba fa har arna sun sha fa, wala har arna sun sha. Ah, yanzu shaidan da ya ki yadda ya yi sujjada wa Annabi Adamu ya yadda ya fi shi ne? Khalaqtahu min tin, ya ce khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, ni ka halicce ni ne daga wuta. Kaga bai yadda ba ne. Allah ya ce a to tunda baka yadda ba ka sha, a to tunda baka yadda ba za ka dahu. Rashin yadda ka ba hujja ba ne. To da ya tashi sai yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gashin kansa ba ya fi gashin kowa, farcensa ya fi farcen kowa.
Ya dinga kawo abubuwa wayanda za a iya cewa a jikinmu mu ƙananu ne. Sai ya ce reɗin farcen annabi idan mutum ya aibata sa ya ridda. Na ce to in dai da gaske kake ba munafiki ba ne, ƙara da mahaifiyar annabi Muhammad. Idan farcen manzon Allah da ba yi magana kuma a jikin shugaba yanke shi ake yi, in gashin annabi da ba yi magana a jikin shugaba yanke shi ake yi, ka yarda cewa wani ya soke shi ya yarda, ya yi ga mahaifiyar da ta kunso shugaba alaihi. Sai dai mu ba za ka mana wayo ba, ai da ka fara wannan fagen mu ne wajen girmama annabi Muhammadu, ƴan maulidi da muku wayo. Ka shekara dubu, an shekara kwakwalwanka tana nan da kwaba da shirme, kana labarin mata, kana labarin fim, sannan kuma ka zo ka ce wai kuma da ka zo kuma cikin mu kuma ka kure mu. Wannan magana a jawabai ne wanda in an ce za a yi ta bibiyan ya ce kaza ya ce kaza, za mu ƙara lokaci ba mu magana ba. Abu na ƙarshe kamar yadda na faɗa, ina ce na ƙarshe shine batun da ya magana akan gwamnatin Kano. Ya kawo wani magana wanda ina tsammanin akwai bidiyon nan game da cewa yana barazana wa gwamnatin Kano akan cewa mataimakin gwamnan ya ce duba da yadda ya ga malaman wahabiya suna yin tarwada a cikin wannan kadiya, bayan ga abu karar da Hausa ne sun ji sun fahimta. Ya ce wannan abin yana ishara da cewa a baya akwai siyasa a ciki. Kadiyan Abdul Jabbar akwai wanda sun saka siyasa a ciki. Sai yake cewa ya yi mamaki, ya sake wannan taɓa kwakwalwan shi. Kun gane ko? Ya taɓa kwakwalwan shi. Ya ce na yi mamaki mai taɓa kwakwalwa. Yanzu gwamnati, wai mataimakin gwamna shi ne har zai iya magana akan kotu ya soki kotu? Mu muka ɗaura Abdul Jabbar? Ai ba mu ba ne muka ɗaura Abdul Jabbar, kotu ne, ba malamai ba ne. Na yi dariya. Dan Allah dan annabi, waye maratayin kafin makashin? Ai malamai su ne maratayin kafin makashin. Ganduje zuwa kawai ya ce a kama shi a kai shi kotu, ko sai da malamai suka zama aka tsiye shi.
Kuma wa ya ce su zage mu? Ba kotu ba ne ta daura da ta jaki?
Waye ya ce haka ne? Kotu ta ɗaura Dakta Jaki, ba ku yi ta rikici da kotu ba? Kotu ne ta ɗaura Dakta Jaki. Sannan ga muryar malaminka indan Allah kake yi, Idris, lokacin da shi wannan Bashir Abdulhamid, wanda da ina masa kallon kamar mutum ne na idan Allah, wanda ya tashi ya je suka yi makabala da Malam Abdul Jabbar. Bashir Abdulhamid ya tsaya yana nuna kamar dagewa kishin annabi yake, amma sai gashi yanzu kuma shine a gaba wajen kare dan uwansa da shi da Rabiu Rijiyar Lemo.
Da shi da Rabiu Rijiyar
Amma abin da ya baku mamaki, da ya fusata namu na Bauchi, ka san namu na Bauchi ka fusata shi ko Ibn Taymiyyah ya ce so what, who is he, who was he, who was he? Ha, to Ibn Taymiyyah ka san ya zo ne ya ɗauki maganar maulidi, ya ce bi maulidi bid'a ne, yayi sai in yayi gaba sai a ce masa ba wallahi wallahi qad yusibuhum ala zalika, ya ce kai, kuma an ce mahabbata, ya ce kai, ya ce kai, to ma so what, why Ibn Taymiyyah, who was he? To shine shi ma Kabiru Bashir Kabiru Abdulhamid ya yi samu matsala da ya zo ya taɓo Idris, ya ce Idris yana tara, Idris yana dira kansa kawai, sai ya ce ikon Allah, abin da ma zuwa aka muku rihazal akan Malam Abdul Jabbar, rihazal aka muku kuma siyasa ne. Ga muryar Malam Idris yana cewa siyasa ne, kuma kun ji, ba dan kawai ba lokaci ba da dan an danna muku. To idan har dan Allah kake to raddanci Malam Idris, raddance shi. Sannan kuma wannan magana da suke cewa wai ku ne kuka ba gwamna, kotu ne ta baka gwamnati, dan Allah da Annabi ina tauhidin? Ba a nan rikici da aka dinga yi ba kuna cewa babu wani wanda zai bar sai Allah. Ina qul allahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Ina wannan ayan? Ashe da ma baku da tauhidi, ƙarya kake, munafiki ne. To kotu ba ita ta ba wa gwamnan Kano ya zamo gwamna ba. Gwamna muna gaya maka, idan wa'innan suka sanar da cewa ba za su zaɓe ka ba, to muna maka albishir da rundunan mala'iku, muna ma albishir da milamilan masoya annabi Muhammad za su fito matukan kai abin da ya dace wajen kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su fito kuma za su tsaya maka, kuma Allah zai karɓa kuma za ka kai. Wannan shine albishir da muke wa gwamna. Amma idan har ka biye ma wa'innan, dan mun ji labarin wasu daga federal sun zo sun samu gwamnati, a labarin ma an ce mana har da wasu ma daga cikin 'yan uwa Muhammadawa An same su, an sarkafe su, da su aka shigo aka samu gwamnati. To idan labarin nan ya inganta, to duk wanda muka samu sunansa za mu ayyana wa duniya. Sannan kuma in ka saurare su, to sun tabar da kai. Lamarin Annabi Muhammadu, ba wanda yake annabi gata, annabi ne yake ma kowa gata. Sallallahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Allah ya saka. Allahu akbar. Allahu akbar. Wato kafin na mika shola ji magana ɗaya da nake so su fahimta, nake so in ƙara ji hankalin gwamnati. Su Izala, kun gane, kula a bugu ne. Barazana suka iya, amma inda mai girman Abba Kabir Yusuf zai lura shi ne akwai wanda Izala suka so su dora shi akan gwamnatin Kano shekara da shekaru, sau uku yana tsayuwa takara ba yana faɗuwa.
Ya fito ce shi ba
Saboda ita Kano in dai dan Izala ne kawai an riga wa hurrima zalika ba alal mu'minina ba ne, wa hurrima zalika alal zalimina ne. Iktibasi a babin iktibasi, an haramta Kano wa azzalumai wa makiya annabi. Gaskiya da makiyin annabi ne, to Kano ta haramta gare ka. Akwai wani ta kai ya fito, suka yi tayi, suka yi tayi, Allah bai bashi ba, saboda mai masoya manzo Allah su suke da kuri'a. Kuma ya ishi gwamna abun mamaki, muna da jaddada maka, a cikin izalan Kano 95% ba su zaɓe ka ba, ba su zaɓe ka ba. To amma kun san abin daɗi a wannan da abin da yake nake ga muku alkhairin Kano, kar kaga ana rikicin Kwankwasiya Gandujiya, sai ga abun mamaki, waɗanda suke tafiyan Gandujiyan su kansu masoya manzon Allah sun ki wannan abun, sun ki cewan tare da cewan shi Turayen ɗan Gandujiya ne, amma sun ki, sun ce sai Annabi Muhammad, sai Annabi Muhammad. To abin da ya mu ce musu, muna musu murna, muna musu murna, kuma su tsaya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su tsaya akan lamarin annabi. Duk wanda ya tsaya da manzon akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah zai taimake shi. Sha ta yi bi kwayo ɗan Izala ya ce na tsaya ga Annabi Muhammadu, ku tsaya ga Turayon. Shata ya tsaya ga Annabi Muhammadu, mu ma mun tsaya ga Annabi Muhammadu, kuma kun tsaya ga Turayon. Da aka kai gurin tudu, muna gaya maka, ba ma shiga sha'aninka saboda baka fiya hararo faɗo kan lamarinmu ba. Hawainiyarka ta kiyaye shingen Annabi Muhammadu. Wallahi a cikinsu babu wanda ka gane da fyace majina za mu fyace ka cikin lokaci kaɗan an gama da kadiyan ka ilmance, babu wanda yake da saurin kayarwa irin ka. Duk maganan ka sai ka yi tuntuɓe, duk minti ɗaya in mun ji za mu shaƙe ka, za ka sha. Ka kiyayi kanka, ci gaba da sa gilas ɗinka, a ci gaba da ɗora ka a state ɗinsu. Amma kawai su mai da kai ka zamanto kaman a saurara ku, su mai da mutum kawai ya zamanto kaman balama, farin gashin ta bai mata amfani ba. Kawai ka zo su sun kasa yi, kana ganin Rijiyar Lemu ya ja ya tsaya daga baya, kai kuma kawai su sako ka, ka zo kana wannan maganan, kana kara Turayon, ana maganan manzo Allah kana maganan Turayon, lafiyan ka lau. Jama'a mu kiyaye wanda za su shirya cikin su, Allah ya shirye su, Allah ya shirye su.
Turayen ɗin banza.
Kuma har yanzu nasiha mu ga nasiha zuwa ga Turayon, wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga Turayon. Wallahi kun ji na rantse muku da Allah, in Turayon ya sake, in Turayon ya sake ya biye waɗannan mutanen, ƙarshe zai zo ya faɗi ƙasa dan Annabi Muhammadu ba a Kano da shi a tsaya. Bayan ya faɗi ƙasa kuma munafukai ne jan jiki za su yi a ran da aka kama ka aka kulle ka ma kai in rataye ka aka yi a rana ko wanda sai ya kwanta da matansa, wallahi ba su damu da kai ba wallahi. Girmanka da darajanka da abin nan a gaban annabi, wa kullu kabirin inda hula saghir, duk babba a gaban annabi wada ne. Ka durkusa ka fito, wannan abu da na yi ban yi, ka faɗa ka ce baka yi niyan dan ka taɓa annabi ba, ka ce kuma ka janye. Na farko ka yi alka tuba, ka bayyana wa Allah tubanka, shine mai karɓar tuba. Ka haƙurƙurtar da zukatan al'umman manzo Allah da suka shiga wani yanayi da mummunan maganar da ka gaya wa annabi. Amma wallahi in suka saka girman kai ba za su taimake ka ba, kuma inda za su iya wani abu da yanzu sun maka. Ka janye ka huta, ba za su iya taimakon ka ba, ba su taimake ka a duniya ba, ba su taimake ka a lahira ba. Wannan shine magana. In kaga kuma wannan maganar da muka gaya maka, wallahi tallahi, wallahi tallahi mun baka shawarar da ko mahaifiyarka ce, kaga ita ce ƙarshen so ko iya shawarar da za ta baka kenan. Ƙarya suke, za su yi amfani da kai ne su yi siyasa da kai, sunna sunna, ƙarya suke munafukai. Ka janye ka tuba, su yi trending din su. Ya na ya gama mummurɗa gilas ɗinsa, ya gama trending ɗinsa, shi kenan. Kai kuma shi kenan za a garkame ka a je a kulle ka.
In kuma ka ci sa'a lokacin dokan ta fara aiki a rataye ka, kuma mun je kabarin ka mu ce ga kabarin mai zagin annabi.
Allah ya
Allah ya kiyaye. Allah ya sauke.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Abinda muke cewa kowa ya ce alhamdulillah. Duk wanda ya ga taron mu nan da sunan mun zo mu yi kariya ga Annabi Muhammad. Ai mun gode wa Allah. Amma kaga su jiya da suka je za su kare wani yaro ne maƙiyin manzan Allah. Kuma abinda muka son ku gane a shari'ar musulunci akwai abin da ake ce masa urfi. Yana daga cikin jahilcinsu da muke faɗa kullum. In mun ce urfi shine kamar al'ada. Kalma idan ana amfani da ita a da ko a wani abu haka, to al'adar mutane based on yadda mutane suke understanding, to dole za ka yi magana da su a kan wannan. A ka'idar shi ne kai masoyin manzan Allah, duk wanda yi magana ka duba wannan maganar girmama annabi ne ko kuma down ne na manzan Allah. In maganar ta girmama manzan Allah, to alhamdulillah wannan maganar sai ka shiga a cewa ta girmama annabi Muhammad. Yanzu wannan kalmar da Sayyidi Muhammad Nasir ya faɗa masa da yake cewa wa ai ana cewa Buhari yana cewa wani ya halaka, wani ya halaka. In ka samu babansa ka ce babanka ya halaka, ko fa ya riga da yayi ne ya san cewa wannan maganar ba zai yi haka ne. To amma shi ya yarda a faɗi wannan maganar akan manzon Allah kuma a cikin urfi ne na mutane. Saboda haka Allah ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, duk kalman da za ta nuna girmamawa da kambamawa ga Annabi Muhammad, to kai masoyin manzon Allah a nan kake. Idan kuma maganar da wani ya faɗa kuma wallahi abin da yake ƙara halaka su, kun ga mu yana riga muna daga cikin wanda Allah ya jarrabe su da mu, ya halaka su da mu. Kun fahimci magana na? Ma'ana saboda ƙiyayyen mu sai suka halaka. Don duk wannan maganganun da suke faɗa, yanzu ku duba wani barista da muna masa kallon kamar yana da sassaucin rana, da ya zo yana so ya ɓata hadisi cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kulli, sai ya ce a ba wai kullin sawa aka yi ba. Daga ƙarshe ba ke faɗa, sai ya ce amma ai asalin idonsa ne ya zo da kullin. Ka ji wani hauka da Allah, wai asalin idon ne, wai yana so ya kore maganar hadisi ya zo da kulli kamar wani ne ya sa wa manzon Allah, amma dai asalin idon yana da kyau aka sa masa wato ya zo da kwallin amma ba sa ba. To me kenan faɗan da ma Nasir yake faɗa mana yanzu? Yanzu mutum ne kawai wai Dr. Bashir Sheikh Tahir Bauchi yake faɗa wani magana kamar mahaukaci ne ya yi jarrabawa, sai ya je yana sa wa kansa maki cewa ya ci good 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 good. Sai da ya gama jarrabawa kawai sai ya fito yana sa wa kansa ya yi good, dala ya ci ko bai ci ba? Bai ci ba, ya faɗi mana. To saboda haka abu da suka yi kenan, sai su ɗauko abu na hauka na jahilci sai su ce wai kowa ya haukan wannan abu. Saboda haka jama'a dan Allah mu dinga auna manzon Allah da girmamawa. Duk abin da aka ce ku duba Qur'ani, wani ladabi da Qur'ani ya koya mana. Kalmomi ne guda biyu suna kama, sai munafukai suka yi using ɗaya advantage ɗin domin taba Annabi Muhammad. Sai Allah ya ce a'a, ya yi lazina amanu la taqulu ra'ina wa qulu zurna wasma'u. Ka duba wannan, la taqulu ra'ina, amma kalmomin suna tafiya a ma'ana ɗaya, amma wasu suna zagin annabi da wannan ɗaya kalma. To sai Allah ya ce daga yanzu ya hana, ya soke wannan kawai daga yanzu kar wani ya sake faɗa. To da haka wayannan mutane alhamdulillah kamar yadda muke faɗa, dama munafukai ne, kuma dama Allah ya faɗa mana siffan su yadda suke zuwa da irin bin maganganu masu kama da wasu abubuwa domin su ɓata hankalin mutane. Allah subhanahu wataala ya kare mu da sharrin su, albarkar manzo Allah. Muna da malami guda da ya rage mana a Hujjatul Islam Sheikh Burhanuddin, insha Allah ta'ala shi ma zai gaya mana abin da ya zo mana da shi insha Allah ta'ala.
Wa sai a yi haƙuri, shi ne zai zama miskul khitam ɗin.
Insha Allah ta'ala.
Eh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, mu ce alhamdulillah. Alhamdulillah. Allah ya riga gama mana komai tun da ya ba mu annabi Muhammad. A wato dan yi ta'aliki ne wanda ba zai wuce minti 5 ba insha Allah. Sabila da dukkan wani hujja da za a faɗa mai rabo ya ɗauka. Abuwa Shehu, abuwa zaki, an riga an faɗe ta. Domin tun daga gida muke sauraron zakin faida yana ta lugudan hujjoji kamar yadda kullum na kan faɗa, kuma kakakin faida ma ya yi ta'aliki kuma ya isar da saƙo muhimmai. Sannan ambasadan zaman lafiya shi Muhammad Nasir ya yi karatu mai faranta rai, Allah ya saka musu duka da alkhairi. Ga kuma mai masaukin bakinmu, ko mai masaukinmu shine yayanmu a Sheikh Ismaila Sheikh Muhammad Bajoga rahimahullah. Da kuma na ji kuma ce akwai sarkin Turin ko? Kai sarkin Sharifan Turin, afwan. Da kuma Dakta wanda ya tashi da zu jikan shi Maulanmu Shehu Malam Buba Nufawa. Allah duka ya saka da alkhairi. Wato kamar yadda a cikin maganar zaki ya faɗa, shi ma ambasadan zaman lafiya ya faɗa cewa shi wannan mutumi na Bauchi wanda ake kira Buruntu, ni ba Buruntu nan ce ba, kawai Buruntu. Allah ya samu cika da imani. Wallahi ba malami ba. Shi yasa bai kai a zo ma muna ta ba din Annabi Muhammad ya taba ba. Wallahi bai kai ma mu zo mu kalle shi ba. Malamin mata ne, mata ne suka mai da shi malami, amma ba wai karatu yake da shi ba. Mata ne wanda ba san addini ba, su a gurin kasan shi jahili ko larabci kai sai ce maka aya ne. Haka da zai gani wani santar da larabci wani jumla a biki sai ce, ah, kaga ayan Allah, ya da menene bai je makaranta ba. To duk sa'ilin da shi jahili ka ja masa aya, to dai zaton abin da ka faɗa daidai ne, ko ka ja masa larabci ne zaton gaskiya ne. Wayannan mutane muna mamaki ba sa karanta Alƙur'ani, amma da sun karanta Alƙur'ani, abinda muka ji Allah yana gaya mana, kar mu zama irin mutanen Annabi Musa. Ya allazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allah wajiha. Haka fa Allah ya faɗa, ya ku wanda kuka yi imani, mu fa kenan al'umma annabi Muhammadu, Allah ya sa muna daga cikin masu imani. Kada ku zamo irin ƴaƴan Isra'ila wanda suka dinga cutan Annabi Musa har Allah ya ƙare kuɓutar da shi. Abinda ƴaƴan Isra'ila suke faɗa, in ka je ka duba tafsiri, wani mummunan magana suke ga Annabi Musa. Annabi Musa ba bai yi ya darajar annabi Muhammadu, amma Allah ya ce kada mu yadda. Wato ka san Qur'ani akwai mu'jiza, dama an san a cikin wannan al'umma da a zo a samu masu cutar da annabi Muhammad. Shi yasa aya ma can suratul Ahzab Allah ya ce innal ladina yuzuna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fi dunya wal akhirah. Masu cutar da manzon Allah ɗin nan, Allah ya ce hakika masu cutar da manzon Allah, masu cutar Allah da manzon Allah, to tsinannu ne duniya da lahira. Akwai abin da ya fi cutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ka zo kaman ka zo kana tuye darajarsa?
Kuma wai kana hawa mumbarinsa, ka shiga rigansa, kana cikin albarkacinsa, amma da yake su butuli ne, ka rasa wanda zaka ci mutunci sai wanda ya baka gida da mota da komai hutawa, shi da ka sa a gaba shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To Allah subhanahu wataala ya ce kada mu yadda mu zamo wa'in irin ƴaƴan Isra'ila. Annabi Musa ne bai wanka, sai wani daga cikin ƴaƴan Isra'ila, wani la'ananne, sai kawai ya kira wani magana wanda bari iya maimaita ba, amma ga malaman sun san magana. Wai zai ce Annabi Musa wai na da kaza, shi kenan ƴaƴan Isra'ila suka dinga yaɗawa, ai kaza ma yake da shi, ai kaza ma, wai ya ga tsaraicin sana da wani abu na aibi, a'udhu billahi. Aka ta yaɗa wannan magana, sai aya da yake Qur'ani mu'jizan annabi Muhammad, Allah ya san da ya haka, sai ya ce kada ba ku yadda ku zamo irin masu cutan Annabi Musa. Allah ya kuɓutar da shi da bila da Annabi Musa wa kana inda Allah wajihan, ya zamo yana da daraja a gurin Allah. Wannan ba ana mana ishara kar mu taɓa annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. To amma kamar yadda ranar muka faɗa, muna mamakin wahabiyawa. Zakin faida yana yawan faɗa tafiya da mene ne ta iya uzurin wa iya. Yaya da ai a ce wani ya ɓatanci wa annabi, mu mu taru sanda muka kai shi ƙasa muka ga Allah ladabta shi, amma kuma ku ana ku ga mutane an jero sun kai nawa ya ɓoye su kuke yi, sai kuma ƙaryen sunna. Eh, ƙaryen sunna an ji wani bawan Allah. Sai ƙaryen sunna, amma ku zo ku taru ku ɓoye shi ku ba da shi asara kansa. Sabila da wannan mu mun rasa isa muka ce ba su karanta tarihi, ba su ganin yadda sahabbai suka ba da jininsu akan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ka je ka duba a Uhud, wata mata da ake kira Ummu Ammara, yaƙin da ta yi wannan baiwar Allah, ita ba da ta kai ruwa ne ba da taimakon mayaka, kawai sai ta ga yaƙi na neman karyewa wa sabon manzo Allah. Ta shiga yaƙi aka dinga gwabzawa da ita har san da ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mata wasu irin kirai. Ka je ka duba Sa'ad bin Abi Waqas, an ce wato a jikinsa da aka dinga harbinsa, harbi ta fi 1000 a jikinsa. Wani malami ya ce bayansa kamar beguwa. Ba a taɓa jin manzo Allah ya ce ma wani sahabi, an ce in ba Sayyidina Aliyu ba, ya ce masa dan iya ba da mahaifina da mahaifiyana a kanka ba sai Sa'ad ibn Abi Waqas. Sabiya da harbi in aka a wudu ko ya sa kirjinsa, in wata ta juyo ya sa ta baya. Hakan an zo an haka ake cire kifiya a bayansa tana tsaye, kowace kifiya an cire ya annabi ya ce masa fidaka abi ummi, zan iya ba da mahaifiyana da mahaifina a kanka Sa'adu. La ilaha illallah.
Allah ba mu albarkar.
Amma ba kuma amin, mun gode Allah. Mu ne muke gwada ban sabo. Me yasa? Ai an ce kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Mu maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yasa da ga duk wani dan dariƙa na gaskiya da ga an taba annabi Muhammadu baya iya zama. Su kuma da ba samu wannan sirri ba, shi yasa mu abin da maulan mu Shehu Ibrahim muka ji yana faɗa, yana ce fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsa wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka. Shehu Ibrahim ya ce wannan annabi Muhammad, kafin wannan baiti yana ce amina ilahil arshi markaza sirri bihi hama qalbi abdi hatta ta hattaka. La ilaha illallah. Shehu Ibrahim ya ce ya amintaccen ubangijin al'arshi, ya makafan sirrin Ubangiji, ya ce da shi ne ba bihi hama kalbin abdi, da wannan annabi Muhammadu ne ko zuciyar wannan bawa shi Ibrahim ta ruɗe hatta ta hattaka, hatta kekkeci sabiya da ƙauna. Ya ce sabila da ka fa mallaktu zati, ya ce sai na mallaka wannan Muhammadu zati na, wa ruhi na bashi ruhi na, wa nafsaha da karan kaina ma na bashi. Ba mu tsaya, bai fa tsaya shi Ibrahim a nan ba, sai ya ce wa ahali wa auladi, da zuriya na da ƴaƴana, sai ya ce wa man bi ta masaka, da duk wanda yake kira ni na ba da shi kyauta wa annabi Muhammad. To shi yasa mu aka taba annabi Muhammadu, tunda an ce kowane tsuntsu kukan gidansa yake yi, to mu ba mu da wani ba mu sai. Wallahi mu ma mu ba da zati mu ruhi mu Na shi Ibrahim ya ba da kyauta, kuma kyautar annabi Muhammad. Mu hadiya ne wa annabi Muhammad. Shi yasa komai aka taba mai kajanci aka ji mun ci annabi Muhammad. Komai aka taba mu annabi Muhammad. Kamar yadda wani bawan Allah wai ye alhamdulillah da yake ce tana ce mana masu addinin san annabi.
Wai suna ce mana masu addinin san annabi.
Ai dama ita ne kololuwa, rashin ba kusan menene soyayya ba.
Gaskiya ne.
Ita ne ake riskan matsayin da ibada ba ne kai ka gurin ba, ko wani jalala ta saka bare kai ka gurin ba.
Wallahi.
Amma daga ƙarshe kiran da muke yi, a abin da ya sa shi wannan gurin tun na Bauchi a ƙarshen magana sai yana magana cewa wai bara mu zaɓe ka ba, wai na barazana ba, wai na gaya ma ahalin sunna na Kano kar su zaɓi gwamnan Kano inda har yayi wani abu wai a yanke hukunci ma wannan mutumin ne wani son zuciya. Mu abin da muke gaya musu a nan shine ku farfa mu kanku asiri, kada allura ta tono dalma, kada a zo zaɓe ɗan kujerar ajin da ake baku da ɗan kungiloli da ake ba mu ƙungiya, ku zo ɗan zakkan nan ku fito ku ce ba za ku yi shi ba.
Gaske. Dan zakkan da ake yagewa.
A zo a yi zaɓe kuma a ci zaɓe 100% ku faɗi ba girma. To wallahi muna gaya muku kada allura
Abin da zai faru kenan insha Allah. Wannan na nan garin da ya ce ba zai zaɓi ƙaura ba, ya ce ba za mu yi ka ba, ya gaya wa ƙaura ba za ka ci ba, ka je ka yi kaza.
na ƙwarai haka eh
To yanzu waye raye waye mace?
ai
Akwai auliya shaidani.
ai
To karaman auliya shaidani ta, ko kuma in ce me ake ta istidraji da Allah ya masa yanzu ta tabbata ba karama ba.
ƙwarai da gaske.
Na farko dai ya ce ba zai zaɓi ƙaura ba, ƙaura ya yi zance.
Wannan haka yake.
Sannan shi kuma ya ce in ka taɓa ni wallahi ina ga maka in ka kashe ni da kai da zuriyanka ba za ku zauna a garin nan ba, za ku mutu. Ga ƙaura yana raye kai ka mutu.
Wannan haka yake.
Ba ka da karaman komai kai ma gwamnan Kano ba su ina rantse muku da Allah, in tsuntsaye ne suka yi saura a Kano da su da wahabiya, gwamna ya fito zaɓe, billahi lazi sai ya ci da kuri'ar tsuntsaye, bai ci da izala ba.
Mai wannan haka. Wannan haka yake. Wannan haka yake. To zakin faila ya gama shirin abin da duk zan faɗa, ku rufa ma kanku asiri. An yaka a wata babban jiha a arewacin Najeriya, kuma wanda suka yi hakan ba su kai labari, kuma haka a jihar Bauchi ma kamar yadda zaki ya faɗa. Har ya zo ya dinga lalata wani ayan Qur'ani, ya ka tana ji kalla kai kalla kai.
Wai baki duni jami'a, wai ce wai baki duni jami'a sun malatan zuruni, ai ba faɗansa wai sun malatan zuruni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, wai baki duni jami'a su malatan zururi dan Allah ka duba wannan. To wannan aya shekaran jiya na tafiya yana joni yaro ya ce kalla kai. Kaga ba da Allah ko ba ka ba ambasada, wai ambasada ce zikirin su ne, kuma kalla din dama da kaura ake yi, kuma malan ta kenan kalla kai.
Wai kalla ya ce kai.
Kalla kai, yayi gaba yayi gaba ya ce kalla kai kaura kalla.
Gashi kuma aka kalla an tafi.
Kashi ya tafi ya turbuda ya ce wallahi in kace da kashe ni kai ma ya ka mutu. Kaga da yake dama auliyan shedani ne, ba wani karaman da yake shi zuwa yake rayu.
An halaka.
To Allah ya sa mu cika da imani. Wallahi mutanen Kano ku rufa mu kanku asiri, ku ba da da izalan Kano, wallahi kar ku yi duk maganar siyasa dan mun fi ku yawa 100%. Wallahi majority carry the vote. Wallahi ko ba ku zaɓe shi ba, mu da mu zaɓe shi kuma ya ci. Barkan manzan Allah. In da ya zartar da wannan al'amari. Akwai wani siyasa da wabiyawa suke in ana cikin magana akan wani mutum sai su ta kawo aiwa na mata za aiwa don su kawar da hankalin mutane.
Gaske.
To mutanen mu ku kula. Duk wannan da ya zo ce aiwa na ma kaza, kar ma ku kula, kar ku ce komai.
Gaskiya ne
Mu abin da muke magana ya tirayo ai fatan cewa na Muhammad kuma a yanke masa hukunci. Tun da aka yi wa Abdul Jabbar, tun ne san annabin ku na Allah ne, to kuma a zo a taru a yanke masa hukunci, shine sunan ku na gaskiya. Yawa kada wani ya karkata magana da yake aiwa na ma kaza, a ce a ɗauko wani tsohon bidiyo aiwa na ma kaza, kar ku yadda ku kokomen kar ku ya kai. Abin da muke kira a zo a yanke hukunci ma wanda ya yi wannan barna, abin da muke kira kenan. Daga ƙarshe kuma muna roƙon Allah ya bar mu da annabi Muhammad. Kuma ko a yanzu wallahi duk mai rabo ya gane annabi Muhammad ɗan gatan Allah. Lan ranar da wannan mutumin ya faɗi wannan magana, kamar yadda Allah yake faɗa, ni da daddare ne na ɗan hau Da kawai na ga magana na ce a'udhu billahi. Na tabbata duk masoyin manzo Allah ne gani abin da zai dinga faɗa. A'udhu billahi, a'udhu billahi.
An cutar da mu.
Na kwana raina ɓaci, wallahi ne wani mummunan mafarki sai ga na kwana da abun a rai. Na dinga tsine masa albarka dan dole in faɗa, wallahi wallahi na ta tsine masa.
Ba kai kaɗai ba malam.
Na ce a'udhu billahi, na ce wannan la'anan na Allah ne yake nufi ni annabi Muhammad ya muku ne.
Amin.
To dan Allah da annabi in kana so kuma shi wani hatsarin taɓa manzon Allah wanda muke so muke kiran wajiya tun da kullum abin da gurin yake illan taɓa annabi Muhammad shi ne. Kun ga yanzu wannan maganar da ya faɗa, ba yanzu magana tana gurin gwamnati ba? To yanzu haka Allah ne ya san wasu ya annabi Muhammad kulle da shi da suke. Wallahi in kai batan cewa annabi Muhammad ka haramta ma kanka shiga jama'a lafiya. Kai da kwanciyar hankali ko ka tuba kai da kwanciyar hankali. Dan a yanzu haka wasu su suka san me suka kudure. To yana daga cikin illan taɓa annabi Muhammad. Ko ka tuba wani abun ya riga ya taɓa shi, sabila da haka wallahi duk da ya yi ido biyu da kai, to Allah ne ya kiyaye. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah ya ƙara mana san manzo Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.
A insha Allah za su samu miskul kitab magana ku ya haƙuri ina ta abin da yake akwai wannan maganar da Shehu Burani ya faɗa, musamman ɗan uwanmu Muhammadawa, ku lura akwai abin da wai bature yake cewa idan mutum yana so ya bagarar da kai sai ya kawo maka diversionary tactics. To ba ruwanmu da diversionary tactics. Idan kuna da gaba da wani ko kuna ganin wani malami ya yi sibil da baka kwa ɗariƙa ne, me ya hana tun can lokacin da ya yi abin ba ku kai shi ƙara ba sai yanzu? Me ya hana ba ku ce gashi ya yi kaza sai yanzu ba? Yanzu ashe kun ga da kuka fito da shi, kun fito da shi don ku kara Lawan Triumph ne ko saboda annabi? Kun fito don ku kara Lawan Triumph ne. To da haka mutanen mu ku kwantar da hankali, duk maganar wanda za a muku ku ce to shikenan mun ji, amma yanzu bari saboda muna neman hukunci mu rataye Lawan Triumph tukuna. In mun rataye shi sai mun ga hukunci kenan sai a rarrabo sauran.
Sai mu ci gaba. Yawwa.
Ya bari yanzu sai mun gama da Lawan Triumph, ba wani diversionary tactics za ku kawo, magana kadiya ta Lawan Triumph a kanta za mu tsaya, tana nan haka za a ci gaba insha Allah.
To, Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Kiran mu na ƙarshe zuwa gare ku gaba ɗaya ku matasa. Mu riƙe manzon Allah. Mu riƙe Annabi Muhammadu. Cikin aikinmu, cikin maganganunmu, zukatanmu, iyayenmu da yaranmu, komai Annabi Muhammad. Tunda duniya ta shaida mana cewa mu masoyan manzon Allah ne, ba za mu je lahira kuma mu ga upside down ba. Muna nan akan soyayyar manzon Allah. Duniya ta shaida su makiya manzon Allah ne. Domin akwai uwanmu da in mun ce makiya manzon Allah, ya za a ce musulmi ko makiyin manzon Allah? To gashi nan yanzu kowa ya gani. Ko ba haka ba? Abu ya fito a fili, kowa ya gansu, ya haska su. Allah kuma ya nuna mana su tun zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai irin wayannan mutane, kuma tun daga annabin yana nan Allah ya nuna su, to haka kuma har duniya ta nade ‘ya'yansu suna nan, jikokinsu suna nan. Allah ne ya raba mu da su albarkar annabi Muhammad. Akwai kuma matsayi da karatu daga nan insha Allah ta'ala za mu yi addu'a saboda lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya mai da kowa gida lafiya. Shi mai wannan gida a shehi mu babban Sheikh Sama'ila Bajoga, Allah ya kara masa girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kara ɗaukaka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu gabaki ɗaya albarkar shugaba ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za mu ba wa sarkin sharifai mutum sai mana addu'a a ya rufe mana taron da addu'a insha Allah ta'ala. Bismillah.
Assalamu alaikum. A kafin mu rufe taro da addu'a, zan ƙara godiya da abin da waɗannan manya-manyan shekunai suka yi wanda a jihar Bauchi a yanzu ko mu ce amma Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya suna daga cikin wayanda ya zama cewa idan an taɓa martaba na Annabi Muhammadu suke ƙoƙarin ya zama cewa su tashi su fito su faɗa abin da ya zama ya kamata. Kamar Sheikh Abul Fatahi